Bishara da aljanna tun suna raye kafin su mutu. Su nawa ne?
Akwai Sayyidina Aliyu.
Su nawa ne?
Su 24 ne.
Su 24. Faɗa mana guda biyar daga cikinsu.
To, akwai Sayyidina Aliyu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar.
Ka faɗe shi.
To, Sayyidina Hamza. Sayyidina Hamza.
Sayyidina Hamza.
Eh, akwai Usaini, a'a, banda Usaini, akwai Zaidu, akwai Zubairu.
Duka.
Yes.
Masha Allahu. Ka ce guda 24 ne ko? Ka tabbata?
Insha Allah.
Anya?
Insha Allah.
Tabbaci ne kake da shi ko kuma dai kawai ka kintata ne ka faɗa?
Zahirin gaskiya na kintata ne na faɗa.
Yawwa. Ka kintata ne ka faɗa. Ba haka ba ne ko?
Eh, insha to ban na yi under probability ne.
To ba haka ba ne. Mun gode sosai, baka ci kyauta ba. Bai nawa ne aka yi wa bushara da aljanna?
Guda Guda 50.
Kallo, kalli masu kallo. Cikin guda 50 faɗa mana 10.
Gaskiya ba zan iya ba.
To mun gode. Sahabbai da aka yi wa bishara da aljanna su nawa ne?
Eh, guda 10 ne.
Masha Allah, za mu iya sanin guda huɗu daga ciki ambata mana su?
Akwai Abubakar, Umar, Ali, Usman.
Masha Allah, wannan haka yake. Muna godiya sosai.
To na gode sosai.
Ga kyauta in ji Africa TV 3 ta ce a baka.
To ina godiya sosai. Na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ɗaga wannan tasha mai girma mai albarka. Allah ya sa su fi haka.
Amin, amin, mun gode sosai. Na guda nawa ne?
Guda 10 ne.
Za mu iya sanin guda huɗu daga cikinsu ka ambata mana su?
Akwai Umar radiyallahu ta'ala anhu, akwai Ali, akwai Usman, akwai Abubakar.
Masha Allah, ai huɗu muka ce. To mun gode sosai.
Na baka dama.
Eh, dama guda 10 adadi. Sai ce to za mu iya sanin guda huɗu kuma ka faɗe su ko? To masha Allah, ka ci tambayar. Assalamu alaikum. Aka yi wa bushara da aljanna suna raye.
Wannan guda 10 kenan.
To faɗa mana guda biyar daga cikinsu.
Sabita, Abubakar bin Siddiq, Umar Al-Faruq, Aliyu bin Talib, Abdurrahman bin Auf.
Masha Allahu. Ga Qur'ani. Aljanna kafin mutuwarsu.
Sahabbai guda 10 ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allahu. Biyar daga cikinsu za ka faɗa mana.
Akwai Ubaidullah, akwai Umar Faruk, akwai Usman, akwai Aliyu, akwai Abubakar Siddiq.
Masha Allahu. Idan aka ce awartaki da Hausa me ake nufi?
Awartaki. Awartaki. Awartaki, awartaki kamar awartaki.
Ɗaya, biyu.
Kamar wani abu.
Lokacin ka ya cika.
Ya wani.
To.
Awartaki muke so a faɗa mana da Hausa me yake nufi?
Gaskiya dai ban sani.
To mun gode.
Allah ya sa na sani.
Me ake nufi da awartaki?
Awartaki wani abu ne da maƙera suke amfani da shi a wajen ƙira. To a taƙaice dai iyayen da na sani kenan shine awartaki da ake riƙo ƙarfe a ɗauko shi daga wuta.
Yaya yake? Akwai abin da za ka kwatanta shi da shi don masu kallo su gane?
Eh, ba za dai a ce mai almakashi ba, amma ana riƙo abin da yake cikin wuta ne kamar yana dai ƙira da almakashi.
Magana ta ƙare.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.